A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka, da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Da yau insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka muku alƙawali, ci gaba dai yana ta samuwa ga yan uwa almajirai waɗanda suke mabiyanmu insha Allahu, a inda muke ƙirƙirar wasu application na littattafan asararu, wanda kwata-kwata waɗannan littattafai babu irinsu a duniya, ko irin waɗannan AI babu irinsu a duniya, ko mutane ba kowa ne zai iya haɗa su ba, ko ba a mai da hankali a kansu ba. To da yake muna ganin yan uwa wasu na ta wahala, wasu kuma suna neman ilimin abin, to amma dai sai dai wahala da suke yi saboda rashin samun wa'inda za su faɗa musu gaskiya. To shi yasa muka kawo wannan hanya mai sauƙi wanda insha Allahu ta'ala kowa zai ji daɗi, kamar yadda Shamsul Ma'arifil Kubra kowa ya ji daɗi. To a wancan Shamsul Ma'arifil Kubra da yake farkon haɗawa ne, babban version ne, wasu yan uwa sun ce app ɗin ya ma wayan su nauyi. To amma sai muka ba su link wanda suke shiga ta link ɗin su yi amfani da shi. To wannan dai version yana yi ga kowace waya, domin ba mu haɗa shi da app ɗin da zai sa shi ya yi nauyi ba. To wannan version zai yi ga kowace waya, ko da wayanka one version ne, to zai yi insha Allahu ta'ala. Saboda haka kada ka bari matsulanci da makwadanci ya hana ka samun wannan app, domin idan baka samu wannan AI ba, to sai dai an barka a baya. To saboda haka muna so kowa a gan shi a gaba, kuma kowa ya san wannan ilimi. To ko da ma baka yi amfani da shi ba, idan ka san shi kuma kana da ilimin abin, to lafiya lau ne. So saboda haka bari mu shiga mu nuna muku yadda abin zai yi aiki da izinin Allah. To da fari dai bari mu shiga abin ganmu. Yan uwa ma za su ga ga wani al'ajinasi nan, to za mu yi muku bayanin shi ai zuwa gaba insha Allah. To wannan bari mu shiga ku gani insha Allah ta'ala. To wannan kun ga gashi nan yana ma bayani wannan AI ke suna na ne malaminka na littafin Kitabu Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jan. Ka tambaye ni duk abin da kake so game da littafin, zan yi ma bayani dalla-dalla yadda littafin ya koyar. To yanzu dai abin da za mu je gaba shine muna so yan uwa su gane cewa wannan tambaya ne akan littafin da kuma wasu sirrika a ciki. To amma dai abu mai muhimmanci ga ɗalibi to shine ɗalibi ya koya ko ya koya daga takardar littafin, domin AI ɗin zai iya bashi bayanin wani sirri daban wanda idan an ce ya dubo shi a cikin littafin bai san inda yake ba. To saboda haka zai fi maka sauƙi, ko abin da ya fi dacewa kai shine ka fassara daga takarda. To mu je zuwa insha Allahu ta'ala. To bari mu shiga shi wancan littafi namu na Kitabu Saulajan. Already ma mun riga mun shige shi, bari mu nuna muku insha Allahu. To as a example, kamar a misali, bari mu ɗauki wannan sirri na mallakan hadima aljana as example, bari mu gani. To saboda haka yan uwa su kula da kyau. To wannan dai a tahadaru ko ta binta a Harisu. To bari mu gani. To sai ka je misali dai, sai kowa ya duba. Na san dai yan uwa da yawa dai sun iya wannan. To sai a yanke daga bakin sirrin. To mu koma can cikin littafin a AI namu na Shamsu a al'ajnasi kenan. To kaga inda muka ce aka rubuta fassara rubutu daga hoto. As example, sai ka danna nan, an ce choose file. Gashi nan zan danna. Gashi nan na danna. Yau dan uwa ya jira, duk da yake dai a matsalan service. To danna nan. Koko dai danna browser nan, nan zaka danna browser. Misali bari mu danna browser domin yan uwa su gane cewa mu gani dai. Kaga hoton da muka yi screenshot nan, domin kar ka yi confusing, shiga hoton. To kaga ya sa screenshot file. To sai ka danna fassara. To sai ka ɗan jira shi kaɗan. Sai ka ɗan jira shi kaɗan, da yake dai MTN dai Ana akwai matsalan service. To kaga inda yake maka bayani nan. To sai ka ɗan jira kaɗan. Ya ɗan uwa, jira kaɗan. To kamar yadda dai mu wajen mu akwai ɗan matsalan service kaɗan. A yau ne MTN kuma mun riga mun yi bayani, yau muke so mu yi bayanin shi, shi yasa ba za mu ɗaga ƙafa ba kuma. To amma idan service ya dawo daidai, to kai cikin ɗan mintoci kaɗan, ko mu ce ɗan sakwanni, zai buɗe maka. Sai ka ɗan jira kaɗan. To ka gani gashi nan yana can yana akan aikin kenan. To nan dai yana nuna ma malami na littafin Sefta, babban abokin tattaunawar ka game da littafin a kitabu Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jana daga Sheikh Adiyati Abdulhamid. Tambaya da duk abin da kake so ko kuma ka fassara daga hoto. Insha Allah. To yan uwa, kaga bayanin namu ya fita. To abin da aka samu na ci gaba yanzu, yan uwa ku duba fa, a lokacin abin da ya sa muka sa wasali, wato yan uwa da yawa, a afuwan an kira ni, to amma dai afuwan ku ɗan yi haƙuri kaɗan. Yan uwa ku ɗan yi haƙuri kaɗan, an ɗan kira ni. To dai mu ci gaba daidai da bayanin mu. To a halin da wani lokaci yan uwa na shan wahala a wajen wasali, a wajen wasali suke shan wahala. To amma dai yanzu mun sa wannan abu zai fitar maka da wasali, ka karanta da Larabci da Hausa. Yanzu ga bayanin tahdaru quwwati binta Harisi, wato shirya ƙarfi ƴar Harit. Rubutun Larabci, fassara zuwa Hausa. Abinda ake buƙata shine sandarus, turaren sandarus, wani irin turaren luban zakar, turare da fure dabino. Kun ji bayanin. To ya maka bayani ga Larabci ga Hausa, wato domin kada a rikice. Aiki yana farawa yanzu dai kun ga bayanin a Larabci, to kun ga na Hausa. Ya ce yana farawa ranar Litinin kuma yana ƙarewa ranar Alhamis. Ana to kaga ma'ana a kwana nawa kenan? Litini, Talata, Laraba, Alhamis, kwana 4 kenan. Ana yin azumi irin na Musulunci, kuma ana karanta azimar addu'ar, ko ana karantawa su 40 bayan an karɓi izinin rauhaniya don yin aiki da ita. To daɗi a tasrifuha, wato sarrafa ta kenan, yadda ake amfani da ita ko ayyukanta. Wato misali Hausa, kashe kowane yaro da cutar da mazaje a gaɓoɓinsu da mata a farjinsu, da kuma zubar da ciki ga mata, hana haihuwa baya ga to ba tana ba da kuɗi. Sharuɗanta su ne kada a yi ƙarya, kada a ci tafarnuwa, albasa da kifi. Kuma wannan hatimi shine ake zanawa kafin a tafin hannu kafin a fara aikin. To kaga dai bayani. To kada bidiyon namu ya mana tsawo. Kun ga aziman nan, ya ce bi anta anta Allahu fi hasa'isi mahadi tahasisi bi anta anta Allahu ala kulli hali min ahwali. To gashi nan dai abun da sauƙi. To sai dai yan uwa dai sun san cewa aikin AI aiki ne na biyan kuɗi. To amma mu dai ba mu sa tsarin biyan kuɗi ba kamar yadda yan uwa suka sani. Sai dai abin da muke buƙata shine za ka biya abin sadakar ₦7,000 ga wannan AI ɗin, ka ci gaba da amfani da shi a ƙarshen rayuwanka, ba wanda zai buƙaci ka bashi ₦5. Sannan idan kana buƙatar littafin, to da yake shi Al'ajnasi littafi ne da yake ake sai da shi ₦10,000 a PDF nashi, to mun rage zuwa 4,000 ga wanda yake buƙata, za mu tura mashi kuma yi karatun shi cikin Hausa tare da wannan AI. Wato idan ka fahimta, wannan hatimin ne aka rarraba, amma idan muka koma can wannan hoton namu misali, kun ga ga hatimin nan. Saboda haka yan uwa, muna fatan kowa ya yi ƙoƙari ya samu wannan hatimi, domin wannan AI is very important to every student that work on about this study. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari, muna fatan kowa ya yi ƙoƙari ya samu because it's very important, it's very benefit wannan AI kenan. Domin wannan AI, kamar yadda ka saba ji, duk inda zaka nemi wannan AI ba za ka taɓa samun shi a duniya ba, domin mu ne na farkon ƙirƙirar irin wa'innan AI masu fassara irin wa'innan littattafai. Saboda haka duk da yan uwa suna ta godiya, suna cewa mun yi sauƙin abubuwa, to da yake almajirai, to kowa yana son sauƙi. Saboda haka insha Allahu ta'ala wannan shine Kitabu Saulajan. To saboda dai a kada bidiyon mu yayi tsayi, to shi yasa ba za mu yi bayani ba akan tambaya. Waton kun ga inda ake rubuta tambaya ne, ya ce tambaya game da littafin. Da ka zo ka rubuta sirrin da kake so, to zai yi maka bayani. Sai saboda haka yan uwa, alhamdulillahi, kowa muna fatan ya nemi wannan app, ya muna magana ta wannan number namu domin ya samu wannan app ya yi amfani da shi. Saboda haka nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen bayanin. Kada a manta da danna mana alamar subscribing, liking, sharing zuwa ga yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Saboda haka insha Allahu mai buƙata ya muna magana ta WhatsApp ta wannan number, insha Allahu za mu tura mashi da app ɗin shi, ya je ya ta amfani da shi, ya ta koyon karatun shi cikin sauƙi ba tare da kowa ya sani ba insha Allahu. To saboda haka yan uwa, sai mun haɗu a bidiyo na al'ajinasi insha Allahu ta'ala.